Buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jahilci ko Son Zuciya wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Ban san yadda aka yi ‘yan uwana suka samu labarin cikin ba. Sai ga Gwaggwa Tala da babbar ‘yarta sun zo duba ni, wai inna ta turo su kuma tana min fatan alkhairi. Zuma mai kyau suka kawo min daga baba, wai yana da kyau ga mace mai juna biyu. Mun ɗauki lokaci muna ta hirar gida har lokacin komawarsu. Cikin kayan sana'ata na ba su kyautar wasu abubuwa, na ƙulla wasu 'yan kuɗaɗe na ce a kai wa iyaye na soma. Mai gidan shi ma sallama mai tsoka ya yi musu, sannan ya saka a maida su gida. Na yi murnar ganin su, ko babu komai na samu labarin halin da iyaye na ke ciki. A kwana tashi asarar mai rai, ciki ya shiga watanni 4 cif cif saboda ciwon mara da na yi fama da shi. Muka tafi asibiti, suka tabbatar mana yana lafiya, canjin yanayi ne. Sai na samu isasshen hutu, ban yi aikin komai ba ko da na sati 4 ne. Aka bani maganin ƙarin jini da na kariya daga zazzaɓin cizon sauro, sannan muka dawo gida. Jin su kawai na yi, ba zan iya wani hutawa ba domin bikin Hanna ya zo dab, ana ta shirye-shirye. Ni ce uwar ɗakin amarya, an damƙa min wuƙa da nama. Idan mai gidan yana nan shine nake nutsuwa, da ya fita kuma zan miƙe mu shiga hidimar biki. Kayan gado da komai na cikin gari aka yo mata, har da kujeru masu kyau daidai ƙarfinmu, saboda ita ma mai mata za ta aura. Shi yasa na zage damtse domin tabbatar da an yi abin da zai janyo mana mutunci. Kullum cikin nasiha da shawarwari nake akan ta zauna da abokiyar zamanta lafiya, kada ta yi koyi da halayen iyayenta mata, saboda duk wani makirci a gabanta suke kulla min. Ranar saka lalle aka yi kaɗe-kaɗe irin namu na mata, aka watse da yamma. Washe gari yinin biki, sai ga innata da suka gwatala. Ba zan iya misalta irin farin cikin da na shiga ba. Shekara 1 kenan da wata 6 da aure, inna bata san kalar ɗaki na ba sai a sanadin bikin nan. Abin farin ciki ma an haɗa mana wutar lantarki da ke caji da rana. Da zarar duhu yayi gidan mu tas kamar da rana saboda haske, har caji muna sakawa. Fanka ɗaya ce da mu, tana ɗakin mai gida. Duk wanda ya gan mu a ranar biki sai ya yi sha'awar mu. Kalar shigar mu iri ɗaya ne, har ɗinkin ma iri ɗaya ne. Cikin gari muka kai aka yi mana. Na yi kyau abuna, ɗan ciki na ya tasa gwanin ban sha'awa. Bayan ɗaurin aure, malamin islamiyyar mu da na gayyato ya gabatar mana da nasiha akan zamantakewar aure. Kowane ɓangare sai da ya taɓo wanda aiki na ne. Na nemi alfarma ya tunatar da mata domin muna cikin hatsari. Yawanci rayuwar auren ake yi kamar tumaki, amma ba a fahimci menene auren da manufar yin ta ba. Wasu wankan tsarki wannan ba su iya ba tare da cikakkiyar alwala, uwa uba kuma kanta sallah, babu sanin farillai, sunnoni da mustahabban wanka, alwala da sallah, kuma a haka ake ibada kullum. Tabbas mata akwai jan aiki a gabanmu, mu tashi tsaye mu nemi ilimin sanin mahaliccinmu da yanda za mu bauta masa. Idan baki san yanda ake tsarki a addinance ba, menene makomar ibadar da kike yi tsawon shekaru? Shi tsarki siffa ce wacce ta wajaba a sadar da ita domin ibada ta zama halali. Idan babu tsarki babu alwala, idan babu alwala babu sallah, idan babu sallah babu addini, mutum da shi da dabba babu bambanci. Rabin matan da ke wurin sai kuka da nadama mara amfani suke yi, suna ciwon yatsa na rashin neman ilimi a lokacin da ya dace. Ni dai nace lokaci bai kware ba, har yanzu akwai sauran dama. An watse taron biki lafiya, sai fatan zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Shirye-shiryen azumi muka fara babu kama hannun yaro, saboda ina son bunƙasa kasuwanci na zuwa mataki na gaba. Ganin lokacin azumi ne na haɗa kaf jari na da ribar da nake tarawa, na ɗauko ƙananan atamfofi da yadika na maza da mata, sarƙa da 'yan kunne, sai takalma masu sauƙin kuɗi. Cikin ikon Allah kasuwa ta yi albarka, ana ta saya har wasu na kawo kalar da suke so a ɗauko musu. Hankali na a kwance nake sana'ata. Abokan zaman dai sun gaji da nuna kishin su akan yadda nake samu. Kowace ta rungumi irin sana'ar da tafi iyawa. Maganar magungunan mata kuwa har yanzu ba su bari ba, dare ta tafi sun samu wata. Cikin hukuncin Ubangiji muka fara ibadar azumin watan Ramadan. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, duk da laulayin da nake yi bai hana ni ƙoƙartawa wurin yin azumin ba. Yanzu karatunmu ya koma na safe, idan an kammala a yi tafsir. Da dare a ɗakina nake sallar tarawih adadin yadda zan iya. Tsakar dare idan na samu farkawa ina gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma ko nafila da tasbihi. Lokacin bikin sallah mai gida ya wadata mu da abinci da naman da aka girka, aka raba wa 'yan uwa da abokan arziki. Sallah da kwana 2 da kansa ya kai ni gida na gaishe da Iyayena. Rayuwa ta miƙe, ciki na har ya shiga watanni 7, amma idan ka ga girman sa kamar ɗan wata 9, yayi nauyi sosai har yaron jaye ni. Ƙafafuna sun kukumbura, da ƙyar nake iya tafiya. Asibiti muka je bayan an kammala binciken da za a yi, suka ce ciwon siga ya shige ni, sai jini na da ya hau. Tsoro ne ya kama ni jin yadda ake faɗin illar wannan ciwon. Malamar asibitin ta ce mu kwantar da hankalinmu, dama ciki ka iya zuwa da cututtuka, amma idan aka kula tare da bin ƙa'ida zai tafi da kansa kafin ko kuma bayan an haihu. Shawarwari ta bamu akan irin magungunan da zan yi amfani da su, da daina cin ɗanyen gishiri ko kuma a saka yayi yawa a abinci. Idan zan kwanta in ɗora ƙafafuna a saman filo guda biyu, da samun isasshen hutu da bacci, sai motsa jiki aƙalla tafiya ta kilomita 2 a rana. Ni dai na shiga damuwa sosai, saboda haka na yi ta fama da tarin matsaloli a cikin farko. Rashin kula da kuma ƙaddara ya sa na rasa abin da na haifa. Na kasance kowane lokaci cikin tunani da kuma neman zaɓin Allah. Ina amfani da magunguna yadda aka umarta. Duk abin da aka ce a kiyaye muna ƙoƙarin taka tsantsan. Wata rana ina cikin bacci ne kaɗai a ɗaki, na ji motsi a ban ɗaki na. Yunƙuri na yi da ƙyar na tashi zaune. Kaina ya ɗaure ina tunanin wa zai shigo min ɗaki a irin wannan lokacin bayan na rufe ta ciki da sakata. Jin shiru babu motsin ya sa na koma na kwanta. Can na ji kamar an danne ni. Yunƙuri na yi zan tashi amma na kasa saboda abin da idanuna suka yi tozali da shi. Salama ce na gani da sharɓeɓiyar wuƙa sai sheƙi take yi. Ta nufo ni gadan-gadan. Tsoro da firgici ne suka saka na kasa taɓuka komai. Bakina kamar an datse harshen. Sai rawar jiki nake yi. Ba na faɗa miki ko ki bar gidan nan ta girma da arziki ko kuma a fitar da gawarki ba? Kina nan sai cin duniya da tsinke kike yi har da ɗaukar ciki ko? Yanda kika haifi na farko babu rai, haka zan yi sanadin wannan. Muddin ina numfashi ba zan bari ki samu ko burbuɗin farin ciki ba. Yanda kika raba ni da aure na, kika raba ni da 'ya'yana, haka zan raba ki da dukkan jin daɗi da walwala a cikin rayuwarki. Kafin na yi wani yunƙuri, ta yanke ni da wuƙa a gefen ciki na. Ban yi aune ba ta sake yankan gefe na. Wani irin azababban ƙara na ƙwalla saboda raɗin da ya ratsa dukkan ƙwaƙwalwata. Bakina ta rufe tare da kuma kaina a bango. Tana shurin cikina da ƙafa ta ko'ina. Wani jiri ne ya ɗebe ni na fara ganin dishi-dishi. Nan take jikina ya saki, numfashina ya ɗauke ɗif, komai ya tsaya min cak. A matuƙar razane na farka daga bacci ina laluba cikina, ganin babu abin da ya same shi ya sa na ƙara tabbatar da mafarki na yi. Tashi zaune na yi ina nazarin mafarkin daki-daki. Zuciyata tana kitsa min abubuwa da dama game da Salame. Tun bayan barin ta gidan ban sake samun labarin ta ba. Duk da lokaci zuwa lokaci ana haɗa yaran da mai mota ya kai su wurin ta su ganta. Daga baya ma sun samu labarin ta sake ɗaura wani auren kisan wuta. Da yarjejeniyar zai sake ta bayan wani lokaci ta dawo ɗakinta. Amma sai ya murje idanu ya ce bai san zancen ba. Ta yi fitina da tashin hankali amma bai saurare ta ba. Daga baya ta cinna wa rumbun abincinsa wuta, ganin ta kasa yi wa kanta karatun ta nutsu, yasa ya ce ta je gidansu sai ya neme ta. An ce dai har zuwa lokacin tana gida da aurensa ya ƙi sakinta kuma ya ƙi bari ta koma gidansa. Koma menene Allah ya shiga tsakanina da ita. Alwala na ɗauro na gabatar da nafila saboda bacci ya ƙaurace wa idanuna. Washe gari babu wanda na faɗawa, sadaka kawai na yi, amma mafarkin nan yana maƙale a cikin zuciyata. Ina kallon komai da idanuna daki-daki yanda ya faru. Tunda na yi wannan mafarkin sai ya zamana bana iya bacci da dare, sai yawan firgici da tsorata. Gashi kaman an rufe min baki na kasa sanar da kowa abin da ya faru. Wasa farin girki sai da ciki na ya shiga wata na 10 sannan na fara naƙuda. Na ci azaba matuƙa daga gida har asibiti domin an rubuta takarda an bamu zuwa babban asibiti saboda an ce sai an yi min aiki an ciro abin da ke ciki na tunda na kasa haihuwa da kaina. Hankalin duk wani masoyina ya tashi ba ma kamar mai gida, sai da aka haɗa da roƙon Allah, addu'o'in samun sauƙin naƙuda aka yi ta tofa min a ruwa ina sha, ana shafe jikina da shi kafin a wuce da ni birni. Allah ya taimake ni na haifo ɗiyata mace kyakkyawa da ita. Farin ciki wurin mai gida ba a magana, kowa sai barka yake min duba da yadda na sha wahala. Basira ta zame min uwa, ita ce tsaye a kaina har aka kammala komai muka dawo gida. Ko da muka dawo Halira ta riga da ta gama ɗora ruwan wanka, an dama min kunu mai zafi da ɗan farfesun nama. Wanke kayan haihuwar ta yi tsaf, Basira ta taimaka min na yi wanka, suka yi wa jaririya wanka. Muka fito sharabunmu, gidan sai cika yake da 'yan barka, 'yan uwa da abokan arziki. Bayan kwana 2 aka dafa naman kan rago da kunun kanwa.
Aka raba wa makota na kusa. Ina ci gaba da samun kulawa yadda ya kamata. Har ranar bikin suna aka yi min akwati ɗaya shaƙe da kayan jaririya da zannuwa biyar. Ƙosasshen rago ya yanka ma 'yarsa ta ci sunan innansa, wato na Fadimatu. 'Yan uwana suka kawo kayan gara kamar yadda ake al'adance. An ci, an sha, an yi hani'an, sai fatan Allah ya albarkaci rayuwar na Fadimatu. Tun bayan haihuwa ta hankalina ya kwanta, na manta da wani maganar Salame, saboda babu abin da bawa ya isa ya yi maka sai da izinin Ubangiji. Shi mafarki dama ai daga shaiɗan ne. Lokacin da na cika kwana 40 da haihuwa, muka je ziyara har wurin iyayena domin su ga abin da na haifa. Babana yana ta farin cikin ganin yadda hankalina ya kwanta. Na ƙara girma gami da wayo da hankali, saboda ina da shekaru yanzu 18 cif cif a duniya. Muna hira da inna, baba ya sako mana baki da faɗin, wato ina nazari ne akan rayuwar duniya, musamman tsakanin iyaye da 'ya'yansu, yanda Ubangiji yake juya lamarinsa daga sharri zuwa alheri, daga alheri abin ya koma akasin haka. Babban misali akan auren Lantana, Allah ya san ban shirya shi da zuciya ɗaya ba. Buri na kawai a sauke min nauyin haƙƙin mutanen da ke kaina. Ban damu da binciken halaye, asali da nasabar wanda zan aura mata ba. Kawai dai nema wa kaina mafita nai, ko auren ya zama alheri ko ya zama akasin haka, ba damuwa ta ba ne. Sai gashi ta yi biyayya a gare ni, duk da ba ta so haka ta yi haƙuri, ta shanye dukkan abin da ta fuskanta ba tare da sanin mu ba. Sai Ubangiji ya dubi zuciyarta ya sanya albarka a cikin auren. Gashi ya zame mana alkhairi dukkaninmu. Allah ya ƙara miki haƙuri, ya ba ku zaman lafiya. Allah ya raya zuri'arki, ya sanya musu albarka, Lantana. Murmushi na yi, ina tuna irin rikicin da aka kwasa kafin auren nan. Tabbas idan ka yi biyayya ga iyayenka sai ka ga haske da alkhairi a cikin al'amarin. Wata 2 bayan haihuwa na aka fitar da fam na 'yan takarar ƙananan kujeru. Mai gida ya tara mu ya faɗa mana zai sayi na takarar ciyaman. Yana neman goyon baya da haɗin kanmu saboda watanni suka rage masa ya kammala karatun da yake zuwa yi cikin gari. Fatan alkhairi muka yi masa baki ɗaya. Babu kama hannun yaro suka fara taro na yadda za a ja ra'ayin mutane akan sabuwar jam'iyyar da suka fito da shi. Hakan yasa baya samun zama a gida ko wurin kasuwancinsa. Kullum suna yawon kamfen ƙauyuka har lokacin zaɓen fidda gwani yayi, aka gabatar da mai gidanmu kuma ya samu nasara. Wata rana ya dawo da wuri, duk muna tsakar gida muna rage dare. Ya ce yana buƙatar ganin mu a turakarsa. Gyara wa Nana kwanciya na yi saboda ta yi bacci, na bi bayan 'yan uwana. Zaune na samu kowace, ni ma ya nemi wuri na zauna. Ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya fara magana da cewa, kowace a cikin ku ta san soyayya ya haɗa mu, kuma alhamdulillah Allah ya albarkaci zaman mu da zuri'a ɗayyiba abin alfahari. Kowace cikin ku na yi min biyayya gwargwadon iyawarta. Idan na ce bana jin daɗin zama da ku, wallahi na yi ƙarya. Saboda haka ina mai shaida muku cewa insha Allahu zan ɗaura aure nan da sati 2 masu zuwa. Hanjin ciki na ne suka murɗa, na ji wani irin faɗuwar gaba. Nan take zuciyata ta fara tashi kamar zan yi amai. Gumi ya rufe ni, sai na ji zazzaɓi na neman rufe ni. Gaɓoɓin jikina suka ɗauki sanyi. Muryar Basira ne ya dawo da ni hayyacina. Dama namiji ai ba shi da ta idanu. Ko da kashe kanki zaki yi saboda shi, wallahi sai ya baɗa miki yaji a idanu. Wallahi ba da ni ba, ba zan taɓa zama wata 'yar iska ta zo ta nemi kasara rayuwata ko na abin da na haifa ba. Sai dai ka zaɓa, ko mu ko ita amaryar. Halira da ta ja tsaki tana ji kamar ta rufe shi da duka ta ce, kin faɗi gaskiya yaya, shi har ya manta irin gwagwarmayar da aka sha da Salame har zai jajibo mana wata. Cikin kwantar da murya ya ce, ya kamata ku fahimce ni, umarnin Ubangiji nake ƙoƙarin cikawa, ban ce kun rage ni da komai ba. Haka ni ba zan yi auren nan ba ne saboda a zo a musguna muku. Ita ma ai ta sani bana haɗa zuri'ata da kowa, ita ma shaida ce, kuma ai ba baƙuwar ku bace, kun san ta farin sani. Cikin ƙunar zuciya na katse shi ina kumfar baki da faɗin, dama ai haka kake aure ba tare da sanin hukunci ko abin da shari'a ya tanadar akan irin macen da ya dace ka aura ba. Burinka kawai ka saya iyayen mace a kawo maka jaka ka juya ta san ranka, babu sanin wace mace ya kamata ka aura, wace hanya ake bi don tantance mace a addini, haƙƙoƙin mace a kanka. Idan rikici ko rashin jituwa ya faru tsakanin ma'aurata, wace hanya ake bi don warware matsalar a ƙa'ida ta shari'a? Idan ya kama miji zai saki matarsa, wani mataki ake bi? Shin yaya ake sakin, ko menene ƙa'idojin saki da hukuncinsa a shari'a? Idan aka saki mace, yaya za ta yi? Kuma yaya za ta yi iddar da sharɗan iddar? Duka waɗannan tambayoyi ne da ya kamata ka san amsoshinsu kafin ka yi wannan ƙaddararren auren da kake shirin yi. Ɗaga murya ya ce, ki yi min shiru, kina abu kamar kin fi kowa sanin addini da hukunce-hukuncensa. Kowane lokaci na yi magana a gidana sai kin ƙalubalance ni saboda na baki dama da yawa ko? To ku sani wallahi auren nan babu fashi sai Salama ta dawo ɗakinta domin kula da 'ya'yanta. Salame? Cikin ɗaga murya muka ambata, kuka na fashe da shi sosai, ya zame min dole in bar gidan nan, ba zan taɓa iya haɗa inuwa ɗaya da wacce ke farautar rayuwa.
Rayuwata akan ɗa namiji ba. Lallai mafarki na yana shirin zama gaskiya kenan. Barin ɗakin nayi da sauri, idanuna sun rufe sai kuka nake yi. Ina jin muryarsa yana kwala min kira, amma kowaiye ban sake bi ta kanshi ba. Ɗaki na na faɗa na shiga haɗa dukkan wani abin da nake buƙata domin gobe asubanci zan yi zuwa gidanmu. Basiratu ta shigo min da Nana ta shimfiɗe ta a saman katifa, san ta fuskance ni ta ce, "Lantana, ina so mu yi magana a matsayin 'yan uwa ba kishiyoyi ba. Duk da ban san menene a zuciyarki ba, amma koma menene ina bayan ki 100%. Amma ina so ki nutsu, kada ki yanke hukunci cikin fushi ki koma nadama mara amfani daga baya. Na girme ki nesa ba kusa ba, domin na haifi wacce ta girme ki ma, kuma kin sani suna ɗakin mazajen su. Yanda ba zan so a wannan halin su kaso auren su su dawo min gida ba, ni ma haƙuri nake yi. Haka na san inna ba za ta so ki kashe auren ki ki koma kuna jera kafaɗa da kafaɗa ba. Ki duba birni da karkara, wallahi mazajen sun yi ƙaranci. Dubban mata na son auren nan kamar su kai kansu, amma sun rasa, babu nagari. Gwara ke Ubangiji ya rufa miki asiri, miji na nan nan da ke kamar ya mai da ke ciki, duk da har yanzu kina cin lokacin ki ne. Kwata kwata auren ku shekaru 2 kenan. Kin ga kuwa bai yi saurin yi miki kishiya ba. Ina da tsohon cikin Murja 'yata ta fari ya auro min Halira, wacce rana ɗaya muka yi haihuwa ta biyu. Mun gwabzi kishi har mun gode wa Allah, domin ba zan manta ba lokacin ya min saki biyu, ita kuma ya mata saki ɗaya. Mun jima a gidan iyayenmu kafin ya dawo da mu. Kowace ta dawo hayyacinta aka ci gaba da zaman a haka. Sai da muka saki jiki muna murzar talaucin mu, lokacin ko ficika ba shi da ita, sai mun yi sussuka sannan za a samu abin da za a ci a wahalce. Lokacin da daɗi ya fara zuwa kwatsam ya kwaso mana Salame. Lantana, baki san irin gwabzawar da suka yi da Halira ba. Makirci, sharri da kirsa da kisisina sai wanda suka manta a tsakaninsu. Ina daga gefe ban shiga sabgarsu ba. Da mace ta ce mun kule, ‘'ya'yana za su ce mata cas. Haka dai aka yi ta faman kishi na jahilci har Allah ya nufa aka wanke su Murja su su uku rana ɗaya. Kowace ta yi ɗakin mijinta. Samun sauƙin Halira lokacin da ya zo mana da maganar aurenki, Salama ta haukace tuƙuru har da ɗauko wuƙa za ta kashe shi. A dalilin haka ta samo sakinta na farko, sai dab da aurenki ya dawo da ita. Ashe bata yi nadama ba, kwantan ɓauna ta yi. Abin da ya sa na baki labarin nan shine ina so ki taushi zuciyarki, ki nutsu mu duƙufa da neman zaɓin Allah. Kada ki yi wani tashin hankali ki tsinka igiyar aurenki a banza, saboda ita wadda za ta dawo ɗin abin da take nema kenan dama ki bar mata gidan. Na san ba a banza za ta dawo ba saboda shirinta ne ɗaukar fansa. Ki dage da addu'o'i, na san ke ba irin mu bace, kina jajircewa da ƙoƙari akan ibada, kuma babu ruwanki da shige-shigen malaman tsubbu. Shi mai gida mu haɗa kanmu, duk wani sauƙi na aure mu sauke, amma daga yau kada ya sake ganin walwala ko farin ciki a fuskar mu, sai ta iso mu ga kamun ludayinta tukunna. Sosai na ji hankalina ya kwanta da shawararta, ko babu komai idan na koma gida na san iyayena ko ni za su yi. Na ce mata na gode yaya Basira, insha Allah zan yi ƙoƙarin danne zuciyata, amma kin san akwai ciwo kwatsam a ƙaro maka kishiya, kishiyar ma wacce ta ɗauki alwashin raba ka da duniya a gaban kowa. Ta ce na san da wannan, tunda duk cikin ku ne aka yi wa kishiyoyi har guda uku, amma kuma ban mutu ba, ga nan a raye ana ta zama, wata rana da daɗi wata rana babu daɗi. Yanzu ki yi addu'a ki kwanta sai da safe kin ji. Kai na ɗaga mata har ta fice, na kasa koda ɗaga ɗan yatsa na. Tana fita na rufe ƙofar ɗakin, tunani kala kala ke yawo a zuciyata na banza. Ganin ba zai fushe ni ba, na tashi na ɗauro alwala, na haula fulfulin neman zaɓin Ubangiji. Washe gari na tashi da matsanancin zazzaɓi da ciwon kai. Nana sai kuka take zabgawa kamar wacce ake yankar naman jikinta. Gashi ni zan karɓi girki, da ƙyar na goya ta na nufi bakin murhu na share. Abin takaici itacen ɗanyu ne shakaf. Na yi iya bakin ƙoƙari na amma sun ƙi kamawa. Ga kukan yarinya ya cika min kunne. Kowace na tsakar gida tana sabgar gabanta. Halin kishin ya motsa. Babu wacce ta tambaye ni abin da ya sami yarinya. Haka na ci gaba da hura wutar amma ta ƙi kamawa. Fitowa yayi cikin fushi, na san kukan yarinya ya ishe shi. Ya ce wai menene haka ne, yarinya na kuka ba za ki kulawa da ita ba? Ko girkin zai gudu ne? Banza na yi da shi ina ci gaba da aikin gabana. Ƙarasowa ya sha gabana ya ce ba magana nake miki ba. Tsaki na ja na kewaye ta gefensa zan wuce. Ya finciko ni tare da sharara min mari. Dafe kuma tuna na yi cike da mamakinsa. Ya ce kin sani sarai babu wata mace da zan fito ina yi wa magana har ta nemi wucewa ban ƙarasa magana ta ba ko? Hannu na ɗaga idanuna a rufe na sharara masa mari nima. Na ce kai ma ka sani babu wani ɗa namiji da ya isa ya mare ni ban rama ba. Ba shi da na mara ba, har matansa da sauran yara ca suka yi min da idanu. Kowace fuska ɗauke da tsananin mamaki na, ana jira su ji hukuncin da zai ɗauka a kaina. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha